Ya zo a wata ruwayan ta Bukhari da Muslim shi ma, yau ruwayan da Bukhari da Muslim ake ta tafiya. Man sawwara suratan fid duniya, wanda ya ƙagi wata sura a duniya ko ya suranta wata sura a duniya, kullifa, za a tilasta shi an yanfuka fi har ruha, a ce busa mata rai. Walaisa binafikhin, ba zai iya busa ba. Sai a zo masa da sura a ce to kai Allah ya yi sura ya busa mata rai, to kai busa ta kare, sai ka busa mata rai za a yafe ma. Yaushe za a yafe masa kenan? Wali muslimin, hujja ta biyar, an Abil Hayyaji qal qala li Aliyun ala aba'athuka ala ma ba'asani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace bana aike ka da sako irin saƙon da annabi ni ma ya aike ni da shi ba. Allah ta da'a suratan illa damasta. Din da kaga wata sura kawai goge ta. Din da kaga wata sura goge ta kawai. Ci haka annabi ya dora min sako ya ce in je duk inda na ga sura in goge ta. Wala qabaran mushrifan, din da kaga kabari yayi tudu da yawa, illa sawaitu, sai na daidaita shi. Sai ka yo ƙasa da shi, kada ya wuce shibiri. Kabari ba a so ya wuce shibiri. Ma ni kabarin ma baka hango na can ɓarin, saboda ya kera tsawon mutum. An masa kibab, an masa hema, abin an masa rumfa a sama. Shi fa wanda yake cikin kabarin nan, in dai ba annabi ba ne, ba kuma wanda annabi ya ba da shaida a kansa ba ne, ba ka ba da tabbas a ina yake. Zato kawai kake masa, wataƙila kaga ya miƙe ya tsaya, ya miƙe ya tsaya, amma baka san zuciyarsa ba. Annabi, duk annabawan Allah, to su waɗannan suna da garanti. Duk wanda annabi ya nuna shi ya ce kai ɗan aljanna ne, to yana da garanti. In ba wannan biyun ba, kawai dan kawai kaga wani malami a unguwarku ko a garinku kana kyautata masa zato, sai kuma ka je ka mai da kabarinsa ya zama gurin bauta. Wata tsiyan ma fa wasu tura suka yi a Masar lokacin da turawan abin da suka shigo, turawan da suka dinga yi mana mulkin mallaka. Da wani bature ya taho da bayi, sai ciwo ya same shi. Da yake in sun shigo Afirka mutuwa suke da cizon sauro da mashashara da wasu ba sa iya jure irin walhalinmu. To sai sauro ya cije shi, da zai mutu sai ya tara bayin ya ce musu, duk na ‘yanta ku in na mutu, amma abu ɗaya nake so ku yi min. Na san ƙasar nan suna son addini, idan suka gane ni bature ne, ƙone ni za su yi. So da haka ku je ku yi kabari, ku binne ni, ku yi rubutun Arabiya a sama, ku ce waliyun min auliya illah. Ku rubuta haka kawai, ku yi tafiya ku wuce, duk na ‘yanta kowa ya san da dare masa. Shikenan suka je bayan ya mutu, suka je suka yi masa kabari, suka zagaye kabarin, suka yi gini, suka yi masa wannan rumfar, sai suka rubuta wali min auliya illa. Sai suka watse, suka shiga cikin gari, kowa je kama harkarsa. Ba a yi shekara 5 ba, sai kawai suka ga mutane suna taruwa a gurin suna ya wali Allah, lahi ina da buƙata, matata bata haihu ba, ya waliyin Allah, yata bata samu miji ba, ya waliyin Allah, ciwuka sun dame ni, na daɗe ina neman magani ban samu ba, ya waliyin Allah, dama ni wallahi matsala ta ina son in karatu na kasa, ya waliyin Allah, kafata na ciwo. Sai waɗannan bayin suka haɗu suka yi ta mamaki, kun ga ashe baturen nan makirci ya ƙulla. Suka zo suka ce wa mutane, kai ku tsaya mu gaya muku gaskiya, mu bayi ne na mai wannan kabarin, kuma bature ne kafiri baya sallah, ya shigo ne ƙasar nan kuma da nufin ya yaɗa addinin Kiristanci, satan mana dukiya. Da zai mutu ya ce ya ‘yanta mu, mu kuma mi masa kabari mu rubuta wali min auliya illa a jiki. Suka ce kai kakkure yana mana hankali, waɗannan wahabiyawa ne, a rufe su da duka, ba sa son waliyai. Aka fatattake su, aka jijjibge su, aka kore su, suna kallo suka bari su aka ci gaba da bautar kabarin. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce rubba qabar yuzar sahibuhu finnar Wani kabarin da ake zuwa ana neman ceto a gurin wanda yake cikin kabarin, ya ce wani ma yana wuta. To waye ba shi aljannar da kai zai baka? Malam, shiga aljanna fa sai ka tsaya gaban Allah ya ce kauce. Kakka yadda wani ya yaudare ka. Sai kun tsaya kai da Allah. Ya ce bawa na kayi kaza, ka ce Allah na yi, ina neman gafara. Bawa na na sa ka kaza ba kai ba, Allah na wallahi Allah a yafe mun. Kana shirka ba, duk zunubin na yafe ma, ka wuce. Ka wucen nan na Allah shine wucewa kawai. Wallahi duk wanda bai gaya maka wannan ba ya yaudare ka. Shi yasa ina zai je? Ice nai ta yabo, nai ta kirari, nai ta kirari, nai ta yabo, nai ta kirari. Saboda Allah yana son kirari da yabo. Ya ce wasu kirarin da zan wa Allah da yabon da zan wa Allah ma ban ma tunano su ba yanzu sai a gaban Allah. Ice in naje faɗuwa zan yi in sujada. Sujada ita ce me? Mafi girman bauta. Mafi girman bauta da mafi girman bawan Allah yayi wa Allah. Haka zai tsaya a cikin sujjada ba zai ɗago ba. Sai Allah ya ce irfa ra'asaka, ɗago kanka. Sannan annabi zai ɗago. Sai ce wasal tu'da, ka tambaya an baka. Washfa tushaffa, nemi duk wanda kake son a yi masa alfarma za a yi masa. Sai ce ummati, ummati, ummati. Sai Allah ya ce to zan fara maka bonus, je ka ka ɗau 70,000 sau 70 ko sau 70,000 ka wuce da su aljanna, su ba iƙabi ba hisabi. Duk wanda sunansa ya fito a nan. To dama za a ba mala'ika sunayen ya kira ai. Wane wane, wane wane, wane wane, har sai wannan abu da muka lissafa, in ka ɗauki ruwa da tafi kowace yawa ɗin, biliyan 4 ne da miliyan 900. Biliyan 4 da miliyan 900 bila hisabin wala iqabin. Ba za a bincika fayil ɗinsu ba. Za a ce kawai wani yana kusa da ce kai taso wancan, a ni fa a ce ba kai ba tukunna, wancan ne. Sai an kwashe waɗannan sai a ce to a sa sikeli. Gowan sai kuma abin da Allah yi. Biliyan 4 da miliyan 900 shine an ka ɗauki 70,000 sau 70,000 shine mafi yawan. Akwai 70,000 sau 70, akwai 70,000 sau 70,000 shine mafi yawa. 70,000 sau 70 shi zai baka miliyan 4 da dubu 900. 70,000 sau 70,000 kuma shi zai baka biliyan 4 da miliyan 900. Amin bawan Allah. Allah ya sa mu ciki. Shi yasa wani sahabi ya ce ud'ullaha an yaj'al. Ya ce roƙa min Allah ya shiga ciki. Ya ce anta minhu. Kana ci wani ma ya ce ya rasu, ya ce a tsaya. Sabaka ka biha Ukasha ya riga ka. Eh, Ukasha ya riga ka. Malamai suka ce to me yasa aka ba Ukasha ba a ba wancan ba? Sai aka ce ai da an ba na biyun ma na uku zai tashi. Da an ba na uku ma na huɗu zai tashi. Na biyar zai tashi. Kuma akwai waɗanda munafukai ne ba su yi imani da Allah ba, wa ma hum bi mu'minun bi mu'minin. Suna nan a zaune, idan aka fara rabawa to wani zai sa ran za a bashi. Sannan suka ce na biyu kuma ai sahabbai radiyallahu anhu wa radu anhu, su an yarda da su, sun yarda da Allah. Tun aka rabe musu kujerar, mu da za mu zo ɗan dagaji dagaji daga baya, a ina za mu makale kuma? Ga shi ga kujerar sahabi, ga kujerar ganin annabi, ga kujerar jihadi da annabi, ga kujerar haddace Qur'ani daga bakin annabi, ga karanto ruwayan annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a haɗa musu da wannan kujerar. Mu da za mu zo a baya mu haɗu da rigingimu iri iri. Ka gani? Ai wannan kujerun su muke sare insha Allah. To shi yasa ya ce kada a bar kabari mai tudu, saboda wani ya zo ya gan shi da tudun sai ya ɗauka ya fi sauran. Ta wani ma da aka cire shi aka sa wancan ɗin, shi wancan ɗin shi ne na Allah. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya zo ya wuce busu busu da shi, busu busu fa, rigarsa ba guga, jikinsa busu busu, bai taja kansa ba. Sai annabi ya ce sahabbai, wannan yaya? Suka ce haza hariyun in khataba Allah yusma wa in talaba Allah yunka. Suka ce Suka ce wannan ai yayi kama da wanda in ma yana magana ba mai sauraron sa, kuma in ya nemi aure ba wanda zai bashi. In ya tsaya ƙofar gidanka ma ya ce kai yi gaba da Allah. Sai annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Can sai ga wani kuma ya sha kwalliya, ya sha ado, ya taho yana takama. Sai annabi sai ya ce wannan fa? Suka ce ai wannan hariyun in khataba an yun, ai wannan da ya nemi aure da gudu za a yi girgen bashi, da ya tsaya yana magana kowa zai saurara ya saurare shi. In yi kaza suka dinga zuga shi. Sai annabi sai yake cewa wancan na ƙarshen da kuka kushe, sai an cika duniya da irin wannan zai kai wancan. Duniya fa biliyan nawa kenan ko tiriliyan nawa? Sai an cika duniya fal da irin wancan sannan zai kai ƙwaya ɗaya wannan. To da haka rubba madfu'un bil abwab. Ana ya ce mutum zai zo ƙofar gidanka ya sallama ka kore shi. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai zo tsaya a nan ya ce wallahi kofin nan baki ne, sai ga koma baki dan kai ya kafara. Law aqsama ala Allah la abarra. A cikin su akwai Anas bin Nadar, Anas dan Malik. Aka yi fada da yassa, ita ƙarfa ce, su Anas dangin su akwai ƙarfi. Ana kiranta Rubawi bintu Mu'awwis. Suka yi fada da wata da ta naushe ta sai haƙori ya tsalle ya fita. Sai suka kamo ta aka ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah, ta naushi ƴar uwar mu haƙorinta ya fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, yanzu sai a yi ɗayan biyu, ko ita ma a cire mata haƙori a sinni bisin, ko kuma ita ta yafe. Sai Anas ya ce yanzu ƴar uwarta wannan za a cire ma haƙori? Ya ce to ya za a yi kisasi ne? Sai ce wallahi tallahi ba za a cire mata haƙori ba. Sai Annabi ya ce haddi ne fa na Allah. Ya ce i ba za a cire mata. Ba kaga yanzu me ya rage? Waɗancan su yafe. In ba ka ba sai ya yi kafara. Sai aka je aka ce sai kawai ga danginta sun taho gaba ɗin suka to suka ce wannan matar ta ƴan uwanmu da aka karya wa haƙori an ce wace ce ta karya mata ma, tunda ƴan uwa Anas ce mun yafe. Tunda ƴan uwa Anas ce mun yafe. Anas ai ba a karya ƴan uwarsa haƙori ba, ko hidimar da yake wa Annabi ai ya ce aka ce aka yi taron dangi aka ce an yafe.